Wasu mutane, bari mu bar su a haka, duk da ba ma kallon su sosai cikakkun mutane, amma za mu bar su a mutane don a gane. Ɗazu mun gan su a jihar Kano ƙarƙashin wata gada, suna ɗaga kwali, suna ihu da maganganu marasa kan gado, wai suna zanga-zanga, suna kira a kama babban malaminmu Fadilatu Sheikh Lawal Triumph hafizahullah. Wai suna kira a kama shi. Da yake Malam Lawal Triumph ya riga ya matsa wa ɗariƙar Tijjaniya, ya matsa wa mushrikai cikin 'yan ɗariƙa, ya matsa ma waɗanda suke wa Allah da manzansa ta'annuti. Don haka suka fito suna hayaniya cewa sai an kama shi. Wannan yasa har gwamna da kansa ya zo, kuma mun ga bayanin gwamna a BBC. Da yake dai hankalinsu sama-sama ne, sai gwamna ya ce su je su rubuto koken su kawo a rubuce. Eh, yanzu za su je su rubuto. Ina kira ga 'yan uwa ahlus sunna, rubutunku ya riga nasu zuwa. Ku yi rubutu akan 'yan ɗariƙar Tijaniya masu zagin Allah, masu aibata manzon Allah, masu faɗin munanan kalamai kan annabi. In kun yi rubutu zuwa ga gwamnan Kano akan sharrin da 'yan ɗariƙa suke yi da maganganu da suke marasa kan gado, ku haɗa da kasasuwa da dalilai, don mu ahalus sunna 'yan izala ba ma ƙwanmu sai da zakara. Kun gane maganar? Su rubuta, mu rubuta. Kuma maganar da Malam Lawal Triumph ya faɗa cewa mu ahalus sunna a Najeriya ba za mu yadda 'yan takuta ha 'yan maulidi su ci gaba da ƙona mana masallatai ba. Mun ga sun ƙona mana masallaci a Kano, sun kai wa malamin mu hari a Kano, wannan kowa ya gani. Muna kira ga hukumar DSS da duk wata hukuma ta nemo waɗanda suka ƙona masallacin nan, ta kuma gabatar da su a gaban shari'a. Muna sa ido mu ga abin da za a yi musu. Bai yiwa don kana yawon titi kawai da sunan maulidi ka zo ka ƙona masallaci. Mahaukaci ne kai? Ba ka da hankali ne? Da haka muna kira ga hukuma ta ɗau mataki a kai. Labarin da yake zuwa mana, kuma muna nan muna ƙara bibiya, cewa sakamakon hayaniyan nan tasu, hukumar DSS ta gayyaci malaminmu Malam Lawal Triumph, cewa maganar da muke yi ba ya kwana ne a hannun DSS. To idan wannan magana ta tabbata, muna kira ga hukumar DSS, ku ji tsoron Allah. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano, ku ji tsoron Allah. Babu abin da Malam Lawal Triumph yayi. Babu abin da Malam Lawal Triumph yayi. Abin da ya faɗa gaskiya ce yake faɗa, kuma addini yake faɗa, kuma mu ahlus sunna muna tare da shi 100%. Haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano da hukumar DSS, in ya tabbata malaminmu yana hannunku, ku sake shi, ku raka shi gida, ku ba shi tsaro, ku ba shi kariya a matsayin shi na bawan Allah mai ba da kariya ga Alƙur'ani da sunna. Da fatan za ku yi haka. Mun daɗe kwanan nan fa na ji wani malamin ɗariƙa yana cewa, kun ga wannan girman sama, eh, to kan manzan Allah kenan. Ka duba wannan hauka, wai girman sama, haka girman ka annabi yake? Ba gaskiya ba ne. Amma da yake mun san wauta ce suke yi, ba ruwanmu da su, karatunmu muke yi. Idan hukuma tana da ja akan abin da Malam Lawal Triumph yake faɗa, a zo a yi zube ban ƙwaryata. Duk wanda ya isa ɗane shi a ɗariƙa ya fito ga shi ga Malam Lawal, duniya ta kalla, ya zo ya kara Jawahirul Ma'ani. To Jawahirul Ma'ani ba kafirci ba ne a ciki? Tunda kun kasa karantawa, me ya laifinsa dan ya karanta muku? Mu ku zo ku ɗau littafin mu na ahlus sunna ku karanta. Duk inda za ku karanta Kitabut Tauhid, mun ba ku dama. Duk inda za ku karanta Kitabut Tauhid, mun ba ku dama. Ku karanta Aqidatu Tahawiyya, mun ba ku dama. Ku karanta fatawa ta Ibnu Taymiya, mun ba ku dama. Me yasa dan an taimake ku an karanta Jawahirul Ma'ani kuka rude? Me yasa? To mu iya sanin mu, abin da muka sani game da gwamnan Kano, mutum ne kai mai hankali, adili, mai hangen nesa, mai kuma son zaman lafiya.
Kuma wannan magana da gwamna ya yi, akwai alamun hangen nesa a ciki, tunda mahaukata ne sun fito ba su da hankali. Gwamna ya ce su je su rubuto. Kaga in suna da hankali za su rufa kansu asiri su shiru. Yawa, amma kar ku manta ku ba ku rubuta. Ahlus sunna, ku rubuta koke akan yan ɗariƙa, ku rubuta koke. Yaushe ana zaune lafiya za ku ƙona masallaci, ku kai wa malamin mu hari, sannan kuma ku zo ku yi ta maganganu, kuna ɗaga wasu 'yan takardun banza, kuna ihu? Akwai wanda ya kai ku faɗa wa Annabi baƙaƙen maganganu? Ba ɗan ɗariƙa ba ne ya ce idan Annabi yana zaune, shehunka yana zaune, ka tashi ka je wajen Annabi, ya ce ka kafurta? Ba ɗan ɗariƙa ya faɗi haka ba? Wai in shehunka yana zaune, in Annabi ya kira ka, ba ɗan ɗariƙa ba ne ya ce ko Annabi ya haɗa maulidi ba za su bari ba? Kai, idan da muna da lokaci muka fara fito da kafircinku, ba littafin da zai iya rubuce shi. Kafircin 'yan ɗariƙa, kafirci na 'yan faira. Da haka muna kira, in dai ya tabbata hukumar DSS na riƙe da malaminmu, maza a sake shi. Babu laifin da ya yi kuma ba abin da ya yi. Wannan abu na farko kenan. Muna fatan wannan saƙo ya kai kunnuwan da ya kamata. Kuma muna nan mun sa ido ga gwamnatin jihar Kano, muna sa ran za ku yi adalci, za ku yi aiki da hankali. Duk wanda yake ji da wata magana ya fito a yi karatu. Shi yasa Abdul Jabbar muka ce a titsiye shi, kuma aka titsiye shi, ya ta zufa yana shan ruwa. Fabuhital ladhi kafara, haka aka yi, kowa ya sani. To idan an yadda a zo a titsiye Malam Lawal, mun yadda a titsiye shi, ko a gidan talabishin, ko a gidan rediyo, ko a wani fili, duk inda za ku kai shi, a zo a yi magana karatu mana. Malam Lawal ya gagare ku a ilimi, ya gagare ku a karatu, za ku faɗa mai da ta'addanci. To a hirɗinku, muna kallon ku, kuma namu ne, ɗanmu ne, tare muke da shi 100%. Yawwa, kuma mu Ahlus sunna mun yadda in mun yi kuskure a nuna inda muka yi kuskuren, za mu fito mu janye mu gyara. Yawwa, amma fa kafircin Inyasi ba za a daina fitowa da shi ba. Kafircin Tijjani yana nan, ba za a daina faɗi ba. Duk wanda ya kafirci sai an faɗa. A to ba kafircin ba ne? A to ba shikenan ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na biyu, akwai matsala da take ta faruwa kwanan nan. Na yi mamakin yadda al'ummar musulmi, musamman a Najeriya, muka yi rauni wurin magana a kai, matsalar Falasɗinawa. Alal aƙalli, ko da ba ma iya yin wani abu, kar mu gaza yin magana a kai. Sannan kada, alal aƙalli, wato kada a wayi gari ko da nuna musu tadamun mu yi. To amma sai aka samu shiru daga wurinmu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Al'ummar duniya suna kallo ana kashe Falasɗinawa, sai Allah ya watsi da mu musulmin, sai ya kawo kafirai suna dafa musu. Yau ƙasashen kafirai ne suke zanga-zanga akan sai an ba Falastinu ‘yanci. Allah ya yi gaskiya, ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. To muna fatan ƴan uwa za a ci gaba da sanya Falastinawa cikin addu'a. Yanzu an jefa ƙuri'a, kaso 75 na mutanen duniya, ƙasashen duniya sun yadda a ba Falastinu ‘yanci. Muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan ‘yancin. Allah ya karya Isra'ila. Allah muke roƙo ya tsine wa Netanyahu. Duk wanda yake son Netanyahu, shi ma Allah ya tsine masa. Allah ya karya Isra'ila. Wanda yake son Isra'ilan, shi ma Allah ya tsine masa. Ka ji matsayinmu. Gwamnatin Najeriya, muna fata ku fito ku ba da goyon baya ga Falasɗinawa da aka zalunta. Dalili, Najeriya ƙasar musulmi ce. Mafi rinjayen Najeriya, kaso 90% ko 80% na Najeriya musulmai ne, kuma muna tare da Falasɗinawa. Kusa haka. Wannan abu na biyu kenan. Sai abu na uku. Za a ga kwanan nan na yi magana kan abubuwa da suke faruwa. Matasa, muna yawan ja muku kunne. Ku zama kuna cikin hankalinku. Duk abin da ya faru a Najeriya, ku riƙa sauraron malamanku. An samu wasu matasa a baya da sunan gwagwarmaya su kira wannan su yi masa sharri, su faɗi wancan shi ma su faɗi nashi, wancan ma su leƙo su faɗi nashi, har tsautsayi ya kawo su kan shugabanmu Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau hafizahullah. Suka yi masa ƙarya, daga baya Allah ya rusa su. Waɗannan masu wannan irin maganganu har yanzu ba su daina ba. Abinda zai gwada maka cewa ba mutane ba ne adilai, wannan bayanan da suke fitowa da shi, wane ya saci kuɗi, wane ya ci kuɗi, shin wa yake ba su bayanan? ‘Yan adawa ne ke ɗaukar nauyinsu suna ba su a mafi yawan wurare. Sannan babu ɓarawo sai ‘yan arewa. Arewa kaɗai ake sata kuɗin gwamnati? Me yasa ake haka ne? Kuna ta zubar da mutuncin shugabanninku. Ai mun san suna satar, kuma ana faɗa masa a mimbari, kuma kowa ya san ana yi. Ya kamata idan wani shugaba ya aka fito da wani aibunsa cewa ya yi abu kaza ba daidai ba, to inda ya yi daidai kuma sai a yaba masa. Kada ka zama kamar ƙuda, akan ƙazanta kaɗai kake sauka. Muna ganewa? Yau an kira wani ko gwamna ko wani ciyaman ko wani shugaba, an ce ya yi laifi wuri kaza, ya yi laifi wuri kaza. To alhamdulillahi, sai kuma a fito a ce amma wuri kaza ya kyauta, wuri kaza ya kyauta. Wannan shine adalci. Idan ba haka ake yi ba, abin ya fi kama da kwangila fa, ya fi kama da wasu suka sa ku ku yi. Idan ko wasu suka sa ku, to ba za ku yi nasara ba. Domin an ga 'yan gwagwarmaya a Najeriya, kuma mun ga yadda suka ƙare, irin su Adams Oshiomhole, su ne 'yan zanga-zanga, 'yan nuna ƙasa ba a yin daidai. Aka zo aka ce kuma ku zo a zaɓe ku, suka zo aka zaɓe su, mun ga yadda suka ƙare ko? Yadda waɗancan ɓarayin farko suka ƙare, to wa'innan ma wa inna ala atharihim muqtadun. Da ko ba haka ba? Haka abin ya ƙare. In dai ba dan Allah kuke yi ba, to akwai matsala. Don haka mu gyara kuma mu kiyaye. Duk wanda ya zo ya ce maka wane wane kaza, idan ba ka da dalili ka ja bakinka ka yi shiru saboda lahirarka. Abu na ƙarshe, kwanan nan za mu ga ana ta yin ƙarerayi, musamman ga wani bawan Allah wanda mu ba mu san komi a kansa ba sai alkhairi, Sanata Shehu Buba Umar, wanda a yanzu haka akwai masallatai da yake ginawa na musulunci daban-daban. Zan iya tunawa tun rasuwan babban malaminmu Sheikh Muhammad Bello Al-Adamawi, babu wanda yake kula da gidansa irin Alhaji Shehu Buba. Mutum ne mai son malamai, mai son malaman sunna, kuma yana yin ƙoƙarinsa. Amma sai wani yaro mara kunya, mara tarbiyya, sai ya fito ya ce Alhaji Shehu Buba shi yake ɗaukan nauyin Fulani 'yan ta'adda. Wannan magana za ka maimaita a gaban Allah, za ka maimaita gaban Allah. Ka fito midiya ka faɗi maganar da ba ka da dalili a kanta saboda ƙarya. Malamai su zauna can su shiga daji, kuna nan ne kuka ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah suna tura mota a cikin daji. To ni wannan dajin ai ko zan shiga sai na yi ayatul kursi. Wallahi imani ne shiga dajin.